Amma tare da haka wannan ja'irin, wannan gaurakan, wannan hankakan, wannan gatarin Musa Yusuf wai yake duban Sheikh Sa'id ibn Ali Mai Kwano yana gaya mushi maganganu akan cewa wai ba shi da abin da suke daga, suke muhimmantarwa, suke daga hankalinsu akan sa irin sabgar shugabanni. Na'am, muna daga hankali akan sabgar shugabanni, muna kuma tashin hankali a aka fito na fito da shugabanni domin saban Allah ne, kuma duk mummuni yana tashin hankalinsa yana jin ba daɗi lokacin da aka saba wa Allah. Sai dai saban Allah mataki mataki ne. Shirka, jagororin shirka da bata irin su ainihin wato Isiyaka Rabi'u, waɗannan su muka fi ɗaga hankalinmu a kai. Ku kuma su kuka fi bawa haƙuri, kamar inda kake faɗi, su kuka fi bawa haƙuri, ku su kuke lallashi akan su ya haƙuri wai mun ɓata musu rai. Wallahi aiki ya same ku, wallahi gajiyawa ta same ku, domin wallahi mu da sufanci, mu da ɗariƙanci, mu da tijjaniyanci sai inda ƙarfin ya ƙare. Idan junanku sai dai ku tsalle daga yau ku rushe ƙungiyar koma Tijjaniya ɗin, amma ba za mu daina raddi gare su ba. Wai wa'annan mutanen saboda tsabar 'yan iska ne sun lalace, wai suka zo suna wai kare wai Isiyaka Rabiu, wai ko dai shaka ya kafarta Isiyaka Rabiu. Raddi na biyu na nan tafi, za mu gaya maka bawabit da abubuwan da suke kan tarahum ga 'yan bid'a. Sheikh Sa'id ibn Ali Mai Kwano hafizahullah, kowa ya san maganarsa bisa ilimi take, kowa ya san maganarsa bisa aqidar musulmin farko take, kowa ya san cewa magana i bisa daidai, babu ko shakka. Isiyaka Rabi jagoran bata ne. Isiyaka Rabi ya mutu, amma ya mutu mutumin banza. Isiyaka ya mutu mutumin dan iska. Isiyaka Rabi bai mutu mutumin kirki ba. Isiyaka ya mutu ne matsayin jagoran shirka, jagoran kafirci, jagoran arnanci. Haka Isiyaka Rabi ya bar duniya. Ba ma jin, ba ma alhini, ba ma jinjinawa, ba ma tausayi, ba ma alhini na mutuwa Isiyaka Rabiu. Muna jin daɗi, muna murna, muna farin ciki da Allah ya kashe Isiyaka Rabiu, jagoran shirka, jagoran bata, jagoran kafirci, jagoran arnanci, jagoran ɗariƙanci, jagoran faira. Wannan shine aqida Ahlus sunna. Wannan kake inkari in banda kai bakin jahili ne? Wannan kake musantawa? Wannan gabar kake ja da ita? Da wannan kake musu cewa dan me za a yi munna da mutuwar dan bid'a, jagoran shirka? Yo Musa Yusuf, ko kai ka mutu ai munna sabi, ba za mu taba alhinin mutuwarka ba, ba za mu taba jimamin mutuwarka ba, za mu yi munna mai farin ciki matsayin wani dan iska a cikin gari ya mutu, matsayin wani dan hargido a cikin gari ya mutu, matsayin wani mabarnaci ya mutu, ba za mu yi alhini ba. Wannan shine tafarkin musulmin farko a wannan babu. Magabata lokacin da za a zo ake zuwa ake gaya musu mutuwa irin ta su Bishrul Marisi, magabata murna suke yi, farin ciki suke yi, babu wanda yake yin bakin ciki. Imam Ibn al-Qayyim a cikin nuniyarsa ya nakalto mana irin yadda yayi farin ciki da irin kisan da Abdullahi al-Qasri yayi wa ainihin wato yayi wa wancan bakin zindikin wanda izo da mabiyin Jaham, ko kuma ainihin shi kansa ainihin ubangidan Jaham bin Safwan, wato ‘yan Jahamiyya kenan. Saboda haka magabata murna suke yi, amma ku bakin ciki kuke yi. Magabata zuba ruwa suke a ƙasa suna sha, amma ku kuka kuke zuwa kuna taya su. Wannan ke nuna lalacewar matafiyarku, wannan ke nuna ɓalɓalcewar matafiyarku. Yanzu Isiyaka Rabi'u shine abin karewa a gurinku Musa Yusuf. Yanzu Isiyaka Rabi'u jagoran batan, wallahi tallahi billahi la ilaha illa wa ta bayyana cewa ku ɗin nan balbaltattu ne, lalatattu ne. Ba ku da mai, ba ku da alƙibla, ba ku da aqida, ba ku da addini kwata kwata irin na musulmin farko. Wannan shi ya ja ku irin wannan tabagar tabargaza. Saboda haka Sheikh Sa'id ibn Ali Mai Kwano ya aibata muku ainihin yin alhini, ya aibata muku yin jimami, ya aibata muku ainihin yin ko yasu, ya ainihin ya aibata muku yin ainihin oni yasu din da kuka yi akan mutuwar Isiyaka Rabiu. Wannan shine abin da Sheikh Sa'id ibn Ali Mai Kwano yayi. Gaba ta biyu kuma, a matsayin wannan mutumi na jagoran shirka, jagoran kafirci, wanda irin waɗannan jagororin kafirci da jagororin shirka din, Sheikh Sa'id ibn Ali Mai Kwano na da damar in ya karrara, in ya ga matsayin mai da hujja ya kafirta shi, sai ya zan kun nemi kun yi istighfari ne kafirai, kun yi istighfari ne ga wanda yake mushriki, ga wanda ya mutu akan kafirci, ga wanda ya mutu akan shirka.
Baya idan ya tabbata kenan a cikin zato na biyu cewa Sheikh Sa'id ya ga matsayin masa da hujja, ko kuma Sheikh Sa'id ya yi masa hukuncin cewa ya bar musulunci, wanda wannan na kusa ba nesa take ba, wanda wannan take gab take da shi ba nesa take ba, ba abin daga hankali ba ne ba. Wanda yake wakilta halifar Ibrahim Iyasin, halifan Ibrahim Iyasin shine kuke tantama arnancinsa ko rashin arnancinsa? Jagoran faira masu aƙidar kowa Allah ne, in ka samu barhama in ka rasa barhama, jagoran wannan shine kuke tantamar cewa musulunci akan shi ko arnanci? In banda kuma dai musuluncin naku lalataccen musulunci ne ba ingantaccen musulunci ba. Insha Allah ta'ala za ku je mu a karo na biyu irin yadda za mu muku bayanin gazawa ta waɗannan mutanen wajen fahimtar maganganun ahlul ilmi da ahlul basira. Amma abin da zan baka shawara Musa Yusuf shine da komawa gefe kai ka bar Sheikh Sa'id da abokanansa, kai kuma mun fi karfinka domin ka riga ka nuna gazawarka tun shekara kimanin 4 ko 5 ka nuna gazawarka a kaina ni Habib Harun Abu Aman. In kuma ka isa zo ka bani ansa. Kuma insha Allah ta'ala raddi wannan na ɗaya kenan, silsila ce za mu yi ta da mu kanmu ba mu san iyakarta ba. Kamar yadda na ba ma sauraro sani shelantawa, wannan mun fara ta da wannan matsala ta bayanin jahilci da wauta da gabotaranci da goyon kakanci da gataranci da diganci irin na Musa Yusuf Asadul Izala. Ba za kuma mu tsaya nan ba, za mu ɗora bayanin jahilcinsa da dama sun taru, ya kuma kamata a ce an waiwaye shi, tunda shi makaho ne bai san ana ganin shi ba sai an zungure shi. To in Allah da za mu zungure ka, za mu tsikare ka da hujja da dalili har ka san cewa ana ganin ka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.